ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Biyu a wannan littafi na Muwatta ta Imam Malik. Mun gama babun nahi an bai'ataini fi bai'atin, babun da yake an yi hani daga yin ciniki biyu a cikin ciniki guda ɗaya. Yau za mu tashi babi na 34 a cikin wannan littafin na bai'i. Babu bai'il garari, babun da zai mana bayani akan cinikin garari. Me ake nufi da cinikin garari? Duk wani ciniki da mutum ya yi shi ba shi da tabbas akan wannan cinikin, shi ake kira bai'ul garari. Mu a tsarin mazhaban Imamu Maliku, duk cinikin da yinsa ba zai baka standard abin da kake nema ba, akwai haɗari, akwai garari a cikin wannan cinikin, shi ake kira bai'ul garari. Kullu bai'in fihi gararun fa huwa haramu. Duk wani ciniki da yake akwai garari a ciki, to musulunci Annabi sallama ya ce haramun ne wannan cinikin. An fi so ka san abin da ka siya, na san abin da na siyar maka. Shine Bahaushe ke cewa kamar cinikin kifi a ruwa, baya halatta, baya halatta. Ina misali, kana da bawa, sai bawan naka ya gudu. Da bawa ya gudu, sai Allah tabaraka ta'ala ya sa ni ko na san bawan nan naka, sai na ce ka siyar mun da bawan naka, duk sanda Allah ya sa aka gan shi ya zama nawa. Sai kaga wannan ba gararin ya kai garari. In garin su ya koma fa, in guduwa ya koma gida fa, kaga ba magana ya dawo gari. Saboda haka baya halatta. Ko kuma a'a, ga saniyata, in Allah ya sa ta haihu, to na siyar maka da abin da ta haifa ko menene akan naira kaza. Wannan baya halatta. In juya ce fa ta ƙi haihuwa, ko da aka zo haihuwar aka yi ɓarinsa, ko da aka zo haihuwar ta haifi ‘yan biyu, to wanne aka siyar? Ina fata an gane. To baya halatta, sai dai ka bari yanzu ta haihu sai ka sai abin da ta haifa. Shi yasa duk wani nau'in ciniki da zai bayu zuwa garari, to wannan cinikin haramun ne. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابي حازم بن دينار عن سعيد بن المسيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الغرر. سعيد بن المسيب ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin cinikin garari. Duk cinikin da zaka yi zamto garari ne a ciki, ba ka da tabbas na abin da ka siya, wannan abu baya halatta, baya halatta. Qala Maliku, Imamu Maliku ya ce wa min al-garari wal mukhatarati an ya'mida ar-rajulu qad dallat dabbatuhu aw abaqa gulamuhu wa samanu ash-shay'i min zalika 50 dinarin, fa yaqulu rajulun ana akhudhuhu minka bi 20 dinaran, fa in wajadahu al-mubta'u zahaba min al-ba'i'i 30 dinaran, wa in lam yajidhu zahaba al-ba'i'u min al-mubta'i bi 20 dinarin. Wannan shine cinikin garari a wajen Imam Malik. Yace wa min al-garari, yana daga abin da ake kira garari, wal mukhatarati, da ɗora kai a cikin haɗari. Kana ganin duke kana kan tafifi da ita, ba tabbas a kai. Menene? An ya'mida ar-rajul qad dallat dabbatuhu aw abaqa gulamuhu. Mutum ya ce ga akuyarsa da ta ɓata ko tantabararsa da ta tashi, wannan tantabarar nan ta da kasanta, to ta tashi yau kwana biyu bata dawo ba, mu yi cinikinta da kai. An fahimta? Ko bawanka wanda ya gudu garinsu. Wa samanu shay'i min zalika 50 dinara, sai aka kiyasta kuɗin wannan abun naka da ya ɓata baka gan shi ba 50,000. Tunda mu san dinari ba, sai aka shaɗanta kuɗinsa akan naira 50,000. Fa yaqulu rajulun, sai wannan mai shiga arajin da ka sai ya zo ya ce ana akhuzuhu minka bi 20 dinara, na siya 20,000. Eh, ka siyan mun da shi 20,000, na yadda ya bata kuma ba a ganta ba, tantabarar ta tashi yau kwana biyu ta dawo ba, to ga 20,000 na siya. Irin tantabarar nan da ake sai da su aure 100,000 ko, to ni na siya ga 50,000 ungo.
Ga 20,000 na baka. Fa in wajadahu al-mubta'u dhahaba min al-ba'i 30 dinar. Idan wanda ya siyar wannan dabbar tasa ta me ta tafi bata dawo ba, kaga yanzu yayi asarar me 30,000, yayi asarar 30,000. Wa in ko fa in wa in lam yajidhu dhahaba al-ba'i'u min al-mubta'i bi dinar. Idan kuma Allah ya kaddara mai tara araji da kan sai ya siya, sai kuma aka yi rashin sa'a ba wannan bai dawo ba, kaga yanzu yayi asarar nawa? 20,000. Kai ka samu sauƙi na asarar 30,000, shi yayi asara ta 20,000 idan bai dawo ba. Kai kuma idan ya dawo, shi yanzu ya samu 30,000 a bagas, amma cikin haɗari. Kai kuma yanzu in ya dawo ka yi asarar mai 30,000, amma dai ka ɗan rage asara a maimakon 50,000 ka samu 20,000. Allah ya sa an gane. To aka ce baya halatta, in ji Imamu Maliku. Wannan shi ake kira bai'ul garari. Qala Maliku, Imam Maliku ce wa fi zalika aibun akhar. A cikin irin wannan mu'amalar cinikin akwai wani aibun. Inna tilka dallata in wujidat lam yudra aradat am naqasat, azadat am naqasat, amma hadasa biha min al'uyubi, fa hadha a'zamu al-mukhatarati. Imam Malik ya ce akwai wata illan ma bayan wancan illan, akwai wani gararin bayan wancan gararin na farko. Garari na biyu, anna dallata ay tilka dalla, waccan abin da ya tabata, sawa'un bawa ne ko tantabara ko akuya ko wata motar ka da kawai gari an sace ta, Allah ya kiyaye, sai wani ya ce ai dawa ya daɗe yana so ya siye ta haka, shi zai ba da cigiya, za a je a yi masa tracking, za a yi kaza, za a yi kaza, ya siya a haka. Ai hakan na iya faruwa. To wannan ne haramun, baya halatta. Ta yiwu idan dabba ce ko mota ce ma da aka sace maka, sai wani ya zo ce ya siya 20,000 ko miliyan 2, a ƙarin mota za ta yi miliyan 10, amma tunda yanzu an sace ta ya siya miliyan 2 in an ganta. Ai kaga ya fi kwatara a raji da ka. So da yana takama zai je a yi mata a yi tracking, a yi waye, a yi waye, wataƙila a samu motas. Allah ya sa an gane. Sai kuka ciniki ka siyan masa, sai aka ce bai halarta ba. Sai ce to ta yiwu ma haɗari na biyu, in ji Imamu Malik, inna tilka dalla, wannan abin da ya ɓata, in wujidat, in ma an samu motar, lam yudra azadat am naqasat, ta yiwu a je a samu motar ta kance da aka sace wadda ka siyarwa da wancan. To ta yiwu ko da aka same ta sai aka same ta amma an cire injinta. Ko kai ka san tsadan mota menene? To yanzu shi ma har ma barayin sun cire injin, sun canja mata, sun sa mata ƙaramin inji. Zadat kenan ko am naqasat, ta tawaya. Am zadat, in ko akuya ce ko sanuwa da taɓata tana ramammiya, amma kan aganta ta samu wani alfi mai kyau, wata dusa mai kyau ko wata ciyawa mai kyau ta ci, kan a zo a gane ta har ta yi ƙiba, kaga zadat kenan. Ko kuwa bawanka ne da ya gudu, da aka je kafin ya dawo sai aka haɗari, sai hannunsa ɗaya ya cire, saboda yanzu ya me ya tawaya. Ko idonsa ɗaya ya tsiyaye, kaga yanzu ya me ya tawaya. Allah ya sa an gane. To ta yiwu haɗari na biyu kenan, abin da kai ka siya ka san shi ga yadda yake, amma tafiyar da yayi kafin ya dawo sai aka samu matsala, haɗari ya same shi ko wani alheri ya same shi, sai ya ƙiba ko kuma ya rame. An fahimta? Shi yasa Malik ya ce to ta yi wannan abin ya faru. An mujidat biha min al-uyubi. Imam Malik ya ce kai ta yi ma a samu wannan sil'ar da aka siya kuma duk aibobi sun baje, sun haɗe ta. Ina misali, a ce motar ka ce da aka sace, wal iyazu billah, kuka yi cinikin a irin wannan gararin dan kar ka ɗauki asara ka kasa fawwalawa Allah, sai wani ya zo ya siya, ana zuwa sai aka tarar duk an faffasa gilasanta, an rotse ta. Ina fata an gane. Shi Imam Malik ya ce to ta yi fa haza a azamul muqadarati, wannan ma yafi dukkanin hadari a cikin wannan.
Abin da ka siya ɗin shine, amma yanzu darajarsa ta karye daga fiye da yadda ake. Za ka samu motar ka ce, amma ko gashi har sun banka mata wuta, rabinta ya ƙone, mutanen gari sun zo sun taimaka an kashe. Kai haƙuri, kai an ma jaje, shi an masa jaje. Ya za a yi kenan? Sai yasa wannan ciniki ne da yake na garari kuma baya halatta. Qala Maliku, Imamu Maliku ya ce, wal amru indana, lamarin yadda yake a wajenmu, anna minal mukhatarati wal garari, yana daga abin da ake kira garari ko ɗora kai a cikin haɗari a ɓangaren ciniki, ishtira'a ma fi butunil inasi minan nisa'i wad-dawabi li'annahu la yudra ayakhruju am la yakhruju. Yana daga haɗari a cikin ciniki, yana daga garari a harkar ciniki, shine mutum ya siyi abin da ke cikin mace idan baiwa ce, ko ya siyi abin da ke cikin dabba wadda take da ciki alhalin bata haihu ba. Ina misali, kana da baiwa sai ga ta kuma tana da ciki, sai wani ya zo ya ce to na siyi wannan baiwar taka, sai wani ya ce to ni kuma na siyi ɗan da ke cikinta. Ina ba ta an gane. To ai ta yi iska ce, ko ta yi iska ce ta kumbura cikin, amma ba cikin ba ne. Kamar da yawa za ga wasu matan cikin su him, amma kuma ba ciki ba ne ba. Akwai busa ta aljanu, akwai cuta, akwai abubuwa, to sai ya zaci ciki ne. To kaga yanzu an yi sai an sai me, an sai garari. Ko akuyar ka ce ko sanuwar ka ga ta nan da ciki, sai ka ce to ka siyar masa da tayin da za ta haifa. Ina fata an gane. Wannan baya halatta. Dan ta iya zamo namiji, ta iya zamo mace, ta iya zamo ɗan biyu, ta yi ma ai barinsa. Shi yasa ka bari a haifa sai ka siya. Shi yasa Imam Malik ce yana daga cinikin garari a ce za a sai abin da ke cikin mace, dabba ce ko kwa baiwa ce, li'annahu la yudra. Imam Malik ce babu wanda ya sani a yakhruju am la yakhruju, wannan abin da ke cikin zai fito a gan shi a duniya ko zai fito a gan shi ba. Da yawa mata suke da kwantaccen ciki, wata sai ta shekara 20 da kwantaccen ciki, wata ma sai da shekara 10 da kwantaccen ciki. Ta fito daga gidan aurenta, mijin ya sake ta ko mijin ya mutu, kuma tun da ya mutu bata yi aure ba sai bayan shekara 4 ko 5. Ana yin auren wata 2 sai cikin ya tashi. Ashe yayi wata 7 ma a cikin ta ma bata ma sani ba, ko yayi wata 6 ko wata 5 bata sani ba. Saboda tana zuwa gidan aurenta wata 2 daga sanda mijinta ya take ta, shikenan sai ya busa wannan cikin rai, shikenan sai ya gan shi da wata 3 kuma ga ta zo da ɗa. To wai wannan ɗan nawaye? Ina fata an gane. Shi yanzu wannan ɗan nawaye? Ta haihu a ƙasa da mudda kuma da aure, sai dai wancan mijinta da ya sake ta ko suka rabu da shi yau shekara 5 ko 6 ba aure tsakaninsu, ba ta gan shi ba bai ganta ba, kuma ya tabbata cewa ba mutuniyar banza ba ce. Saboda yanzu a wata 3 ta ka aure ta, yanzu kuma gashi ta zo maka da ɗa. Saboda yanzu me matsayin wannan ɗan? Tana faruwa da yawa. Shi yasa ba wani abin jin daɗi ba ne mutum ya saki mace wai ta daɗe ba ta aure ba yana murna. Kai mata addu'a ta yi aure. Shari'a ta ba ta dama ta kawo maka ɗa bayan shekara 5. Shari'a ta ba ta dama ta kawo ma wannan ɗan na shekara 5 bayan auren ku kai da ita. Sai ta kawo ta ce ai ɗanka ne. Idan ko mutuwa kai, to ƙarshenta a shekara 5 ɗin yanzu wannan cikin sai ya koma wajenka kuma a zamo ya gaje ka bayan shekara 5 da mutuwar taka. Ina fata an gane. Shi yasa matsaloli ne masu yawa a cikin irin wannan yanayi da kuma hali da muke tsintar kanmu a ciki. Idan budurwa ce wadda ba taɓa yin aure ba, ta haihu a ƙasa da wata 6, tabbas wannan ɗan ba na shi wanda ya aure ta ba ne yanzu. In ta haihu a wata 6, wata 6 ba kwana 6, to ba ɗansa ba ne.
Amma in ta haihu a wata 6 ba kwana 5, to ɗansa ne. Kwana ɗaya ne bambanci. Shi ma saboda matsalar su malami. Saboda wannan matsalar ta wata yana kwana 29 ne a musulunci. Shi yasa da za ta haihu a wata 6 ba kwana 6, to ba ɗansa ba ne. Saboda ba zai yi watan musulunci a jere ya wata 1, 2, 3 duk yana na kusani ba. Dole sai wani watan ya cika. Shi san wata wannan ya tawaye, wannan ya tawaye, to na gaba zai cika. Amma ba zai taɓa yiwa wannan ya cika wannan ya cika ba, bai taɓa yi ba a manzilar wata a jere, bai taɓa yi ba. Shi sa in yi 25, 29 wata ɗaya, 29 wata biyu, 29 wata uku, aka yi wata biyu ta zo da ciki ta haihu a gidanka wata 6 ba kwana 5, to ɗanka ne. Amma in dai ba kwana 6, to ba ɗanka ba ne. Shi yasa ranar ɗaurin aure take da matuƙar muhimmanci a yanzu. Kuma ana izinantan ranar ɗaurin aure ba ran da ta tare a gidanka ba. Izinar da ake ta ran da aka ɗaura muku aure da ita, ba ran da ka tare da ita ba. Dan aka ɗaura aure Juma'a sai a tare mai Lahadi, to babu ruwanmu da wannan. A shari'a tana kallon ranar da aka ɗaura aure, yawmul aqdi, ba yawmul bina'i ba, ita ake kalla. So da in ka sake ta, ta ya ta da addu'a ta samu wani kafin shekara 5. Dan ba abin burgiya ba ne, ai har yanzu wace aure ba ko tana nan, wa ma zai iya aurenta? A'a, nemo wani ka ɗora ya je ya aure ta, kuma a samu shekara dindi, sannan sai Allah ya sa ta yi ce to na fita, to na fita, sai ka fita. Ina fata an gane. To baya halatta baiwarka ka sai da ita da ciki, ka ce kuma ka ko ka sai da cikin baiwar, baya halatta. Musamman ma idan ummu walada cikin naka ne kai ka take ta, to wannan cikin faɗa ne. Idan baiwarka ce kuma kai ka take ta har ta samu cikin, to yanzu wannan cikin naka ne kuma ɗanka ne, zai gaje ka kamar sauran 'ya'yanka. Sannan ita kuma ta haramta ka sai da ita, ta haramta ka ba da ita a matsayin aro, ta haramta kaza, sunanta ummu walada. Za mu zo a nan gaba. Duk da yake wannan karatu ne da ya yi nisa, ba ma iya samun sa yanzu. So da ake ina bayin da za a yi wa haka. To amma dabbar da Allah ya baka baya halatta dabbar ka dabba ka sai da ɗan da yake cikinta alhalin ba ta riga ta haife shi ba. Allah an fahimta? Fa in kharaja, Imam Malik ya ce kai ko da ma ɗan da aka yi cinikinsa yana ciki ya fito daga cikin cikin, lam yudra ayakunu hasanan am qabihan am tamman am naqisan am zakaran am unsa, wa zalika kulluhu yatafadalu. Yace ta yi ma din da aka haifa kai kawai cinikin abin da za ta haifa akai. Imam Malik ya ce to ta yi a haife shi kyakkyawa, ta yi a haife shi kuma mummuna, ta yi a haifi namiji, ta yi a haifi mai mace, inji Imam Maliku, ta yi a haifi mai cikakkiyar halitta, ta yi a haifi mai nakashashiyar halitta. Wannan kowanne a cikin sa akwai bambanci. Tsakanin mai ido ɗaya da mai ido biyu ai akwai bambanci. Tsakanin mai hannu ɗaya da mai hannu biyu akwai bambanci. Tsakanin namiji da mace akwai bambanci. Ko a wajen siya, rago ya fi mai tinkiya daraja. Tinkiyar da aka waƙa ita a 80,000, in rago ne sai ya kai 150. Haka yake har yanzu. To kaga ashe kenan akwai bambanci. Wazalika kulluhu, inji Imam Malik ya ce duk wannan da ka gani ya tafadal, ana samun bambanci, ana samun fifita. In kana ala kaza, in an yi cinikin akan naira kaza, fa qimatuhu kaza, to kimarsa kaza ce. In namiji ta haifa 10,000, in mace ce 8,000 misali. Wa in kana ala kaza fa qimatuhu kaza, ko da an yi ce in ta haifi namiji kimarsa kaza, kimarsa kaza, Imam Malik ce baya halatta. A daina ciniki da garari. Duk cinikin da zaka yi haifan maka da garari, contemplating akwai ko babu da shi, ko da zai yi ko ba zai yi ba, Imam Malik ce a bar shi, babu kyau. Qala Malik, Imam Malik ya ce wala yanbaghi bai'ul inathi wal istisna'u ma fi butuniha, wa dhalika an yaqula ar-rajulu lirrajuli saman shati al-gazirata aw shaman shati al-gazirati salasatu dananira fa hiya laka bidinaraini wa lima fi batniha, fa hakaza makruhun li'annahu gararun wa muhataratun. Imam Malik ce baya halatta a sai da mata daga cikin dabbobi, wastisna'u ma fi butuniha, a ce kuma banda abin da ke cikinta. Na siyan maka da wannan taguwar tawa, amma banda abin da za ta haifa. A gaskiya baya halatta. An fahimta? Wazalika, misali mutum ya ce an ya kula rajulu lirrajuli, mutum ya ce da wani samanu shati algazirati, kuɗin akuyan nan tawa mai nono, salasatu da nanira, na sai maka ita 3,000, fahiya laka bi dinaraini, na baka ita a matsayin dinare 2. Kudinta yanzu ka sani dinare 3 ne, kamar kudinta 3,000 ce, amma yanzu na siyan maka ita 2,000. Walima fi batniha, amma duk abin da ta haifa nawa ne. Ai an bayyana, duk abin da ta haifa nawa ne, wannan hadari ne. Fa haza makruhun, Imam Malik ce wannan abun babu kyau, babu kyau, li'annahu gararun wa mukhataratun, wannan abun garari ne da kuma jefa kai a cikin hadari. Qala Maliku, Imam Maliku ya ce wala yahillu bai'u zaitun bizaitun bizaiti, baya halatta a sai da zaitun da mansa, zaitun da mansa, walal juljani bidukhnil juljan, ko juljan da man juljan din, wala zabadu bisamani, ko nono da mansa, li'anna muzabanata yadkhuluhu, dan cinikin muzabana yana shiga cikin irin wannan. Wa li'anna allazi yashtari al-habba wa ma ashbahu bi shay'in musamma mimma yakhruju minhu la yadri ay yakhruju minhu aqalla min zalika aw akthara, fa hadha gararun wa mukhataratun. A dunkule Imam Malik ya ce baya halatta mutumin da zai sayi ƙwayar gyada ya ce kuma zai biya ka kai da ka siyan masa da gyadar da man da aka tatsa a jikin gyada. Ba a gane ba, ba da gyada buhu guda da ɓawonta na siya, amma zan baka galan ɗin mai 5 liter guda biyu in na gama tatsar man, shine da abin da zan biya ka. An fahimta? Ba kuɗi zan baka ba, na siyi gyaɗan nan da ka bani, amma zan biya ka ne da manta iya na jikinta. To inda aka tatse kuma sai ka san galan biyu fa, ga kuɗin wahalarka, ga kuɗin aikinka, sannan ko gashi ka samu mai biyun ba. Ka gwani yana daga cikin me garari, baya halatta. Kawai siyan mun da gyaɗan nan buhu kan 10,000, shikenan na siya ne, kuma na tatsi mai ka zo ka yi me ka siya, zan fitar da tunkuza ta, zan fitar da kaza, zan fitar da kaza, a yi mun kuli-kuli da sauransu. Da malam Sani haka na kan bayar ko sai a je sai gyaɗa, sai a je a bayar, sai a je a niƙo mana ita, sai a yi man kuli-kuli. A haka ma malam wani kai mun a gama ko sai a ce to a kawo kuli-kulin. To kuli-kulin sai ya zama wata fa'ida ce mai zaman kanta. Ana kuli abubuwa dai da yawa yadda ake yi da kuli-kuli. Ga kuli-kuli kusan da yawa, ga kuma mai na gyaɗar da ka samu. To sai ga wata ila an ɗan samu ƙari musamman daga kuɗin da in man za ka siya. Wataƙila ribar a ƙuliƙulin take, dan dai ni kawai sai na gane kai ba ma wata riba a ciki, sai na daina yi. Amma da haka nake gaskiya. Ba ni man nake siya ba, ni nake siyan gyaɗar, sai in sa a matse min ita, sai a yi kuɗin aikin nake biya, sai a kawo min maina da tunkuza ta, sai in ce to a yi min ƙuli-ƙuli, a yi mai gishiri, a yi mai sukari. Haka nake sawa da a nan. To kuma sai na fahimci ma ni ba riba ba ce gaskiya. Eh, ko kuma ka san shi ɗan Najeriya kullum abu mai sauƙi shi muke nema ko? Eh, ya zama na to su kuma matan dama da sun ga an kawo man fal haka, to ai shikenan kuma ga an kamfata ka ga mai yana ta nasha nasha a cikin abun nan. Ita ce ribar. Yau ai ɓanna shine riba malima. To shi yasa Imam Malik ya ce baya halatta wannan cinikin. Ciniki ne da yake akwai garari, A cikinsa. Ka siyi gyaɗa, sai ka ce za ka biya wanda ka siyi gyaɗar da man da za ka tatsa na gyaɗar, da shi za ka biya shi. To shine ma'anar juljul ɗin. Ko kuma mai, ga mai nan an tatsa a jikin saniya, sai ka ce to za ka biya shi ƙwaryan man, amma da man shanu da aka fitar da cikin wannan man. Man shanun da aka kasa in ya kwana shine yake wannan man, to za a tatse, in aka tatse to za ka biya shi da man shanun, tunda shi man shanu yake so, to za ka biya shi da man shanun. Ina fata an gane. To baya halatta. Qala Maliku, Imam Malik ya ce wa min zalika aidan, yana daga cinikin garari da jefa kai a cikin hadari a harkar cinikayya, ishtira'u habbul bani bis salihati, asi ƙwayar habbul ban da zangarniyarsa, da mansa za a tatsa. Shi ma nau'i ne kamar irin na zabibi, na zaitun din, kamar zaitun da za a matse a tatsi man a yi amfani da shi. Kamar mu yanzu ai kaga ana yin man riɗi, zamani ya zo har ane mana man albasa da su man kwakwa da sauransu. To ga kwakwa nan ka za a tatsi man, in aka tatse sai ka biya ni da man, kai kuma ka riƙe ragowar duk abin da ka samu. Ina fata an gane. Yawanci wasu kamfanuka za su iya yin haka, amma kuma haramun ne, domin akwai garari a cikinsa. Fazalika gararu, Imam Malik ce wannan garari ne, li'anna allazi yakhruju min habbil bani huwa salihatu, abin da yake fita daga jikin habbul ban din shine wannan saliha din, shine ta man da yake fita. Kamar gyada, ai abin da yake fita daga jikin ta menene? Mai ne, wannan man. To kuma sai a biya da wannan man. Wala ba sa bi habbil bani bil bani al mutayyib, amma ba laifi ka ba da ƙwayar gyada a baka mai kwanso, ya halatta. Ka ba da tsaba, ni ko in baka mai bawo, ai dai duk sunanta me? Duk sunanta gyada, ba laifi, shine at-tayyib. Ko ka bani sharerar shinkafa, ni ko in baka mai tsaba wadda aka yi cleaning nata, to ya halatta. Dan galibi an sani buhu mai kwano 40 in aka zaɓaɓɓaka ta, aka inika, aka gyara, za ta dawo kwano nawa? 20 ko ƙasa da haka, ko 18. Ya halatta irin wannan, in dai da masana haris, in dai da haris, ma'ana haris wanda ya san kimar abu, wanda zai iya kintatar abu ya balun nasa, yana ganin hatsi a zube, in ya kalla zai ce wannan in an auna buhu mai kwano 10, a mai kwano 40, za a sa buhu 10, kuma in an auna ba zai haura haka ba. In ya haura bai muka ga da tafin rabin kwano ko kwano haka ba, ko bai gaza ko ya gaza da kwano ko kwano. To irin wayannan abu, akwai wanda yana riƙe kuɗi na kana bashi, in ya riƙe ya haka zai ce babu kaza a ciki, kuma wallahi babu. A rafarta ni haka yi min wani, ni ya yi min haka. Wato su ne nan ko kana bashi kawai da ya karɓa ya girgiza sai ce babu guda uku, kamar rufa ido abu kawai far aka ƙirga kuma babu guda ukun Allah. Kuma ni da shi muka je gurin bai taba ganin kuɗin ba, amma yana riƙe ta da ya girgiza ya ce ai babu guda uku nan bata kai ba, kuma aka ƙirga wallahi babu guda uku. To kaga Haris masani ne, yau da gobe ka riƙe, yau da gobe, yau da gobe, har hannunka ya gane, ya gaya maka ma ta cika ko bata cika ba. To babu laifi a irin wannan abin da yake na habbul ban da habbul ban, amma a tayyib wanda yake mai kyau. Li'anna al-bana mudayyaba qad tayyiba, domin ai ta yi wanda aka tsarkake din dama daga jikin wancan din aka fito da shi, ba wai wani canja masa kala aka yi ba, shi din ne dai. Wa nusha, an kuma matse shi, wata hawwala an halis salihati, sai ya koma zuwa halis salihati din. Daga bani ɗinsa an mai da shi daga gyada an niƙa an dafa ta an gyara ta fitar da mai, sai ka ce kuma za ka siyar man da gyaɗar, to baya halatta. Ni da na sai gyaɗa a gurinka na yi mai, in ka gana ma ka zo ka siya mai ciniki da kai, in asara ne ni ne asara ta. Qala Maliku, Imam Malik ya ce fi rajulin ba'a silatan min rajulin ala annahu la nuqsana ala al-mubta'i inna zalika bai'un ghairu jaizun. Imam Malik ya ce ga wani ciniki a cikin mutumin da ba'a silatan ya sai wani kayan siyarwa Min rajulin, daga wajen wani mutumin, ala annahu la nuqsana alal mubta'i, na siyar maka da wannan kayan kuma ba wata asara da zaka ɗauka. An fahimta? Na siyar maka da wannan dabbobin nawa amma ba wata asara da zaka ɗauka a cikin su, ka je na siyan maka. A'a, shi ko cewa aka yi al-kharaju bid-damani, duk cinikin da babu asara a cikin sa to haramun ne. Duk cinikin da ba zai yi ka ɗauki asara a cikin sa ba to haramun ne. To ni sai na ce maka na siyar maka da wannan ba tare da asara ba, duk asarar da kai to ta dawo kaina ni mai siyarwa. Da Allah an fahimta? To baya halatta wannan. Inna zalika bai'un ghairu ja'izun. Imam Malik ce wannan ciniki ne da bai halatta ba a musulunci. Wa huwa min al-muhaqarati, wannan abun aina daga cikin hadari. Wa tafsiru zalika, yadda abun yake inji Imam Maliku, annahu ka annahu ista'jarahu bi ribhin in kana fi tilka silati. Ai kamar wayo ne, kamar ya dora masa tallan kaya ne. Haka ne mana, je ka duk yadda aka siyar kai ba ka da asara. To ai kamar me ya bashi? Kamar talla ya bashi. In ya siyar shi yake da riba, in ba a siyar ba shi yayi asara. Shi dai wancan mai talla ne, sai in ya siyar sama da yadda ka bashi sannan ya me ya samu wani abu. In ya siyar ƙasa da yadda ka bashi to kuma yanzu kai asarar ta jawowa. To ai talla ka bashi, talla ka bashi, wannan cinikin baya halatta. Wa in ba a bi ra'sil mali, in ya siyar yadda ka bashi, aw bin qusanin, ko ya je ya siyar da ƙasa da farashin da ka bashi, fala shay'a lahu, wannan abun ba komai, ka je wa zahaba ana'uhu batila, dan haka kai yanzu wahalar da kai ta tashi a banza. Je ka ka siya, in dai an faɗi ka zo kawai ka damun da kayana babu komai, ka kawo min kuɗin. Kaga kenan ba zai mai ba, ba zai baka komai ba, ladan tallan da ya dora ma ka je ka sha wuya halar banza. To wannan musulunci yana kallon enajin ka da rayuwarka, kai ba bawansa ba ne ba. In ciniki ne kawai ya baka a matsayin ya siyar maka akan abu kaza. Fa hadha la yasluhu, Imam Malik ce wannan baya inganta. Walil mubta'i fi hadha ujratun, shi mai siyarwar wanda ya siya na biyan ya ɗauka a gurin ka ya siya, to ai yana da ladan talla. Bi miqdari ma alaja fi zalika, cikin irin gwagwarmayar da ya ta wahala. Ka dora mutum tallan turmi, dan Allah kai sharban da a sai turmi a gidan turmin ma yanzu ya koma na wuta electronic. To ka dora mutum tallan turmi, ya je ya gama yawo a wannan kaf, ya yi ni ba wanda ya kira shi ya siya. Sai can ya samu wani, ka ba shi shi a 5,000, wani ya same shi 4,500 ya ce na siyar. Yana siyarwa sai ya kama ka ya ce to gashi wallahi, ya ce to wani kuɗi na, amma dai ba haka ya kamata ba. Kai ya rage maka nauyi, shi ya je ya sha wahala a banza, kuma ya siyan maka da kaya a banza. Ina ba ta an gane. To wannan baya halatta. Dole yanzu tunda wahala ce dora masa kai, to dole sai ka biya shi ladan wannan kewayen da ya maka da kaya a kasuwa. Ina masu cinikin doya da ake zuwa a ɗauko ta, sai a ɗora a kan kwando, sai a fita a kewaya, ko ya ɗura yanzu a kura, sai ya gama yawon sai ya dawo, sai ya kawo rago ko sai a ajiye maka. Ko ba wannan cinikin abu ne mai sauƙi, kuma duk ana yi. To ƙwamma ya zama ba ciniki ku kai da shi ba, talla ka ɗora masa. Amma in ciniki ne bai sai da ita ba, ya siya, yanzu ta zama tasa ba taka ba. Ai an fahimta. Wa ma kana bi tilka sil'ati min nuqsanin aw ribin fa huwa lil ba'i wa alayhi. Shi yasa in an samu riba to wanda ya siya ta hau, in an samu asara wanda ya siya ta hau, amma ba kai da ka siyar masa ba. In ka ce mai cinikin ko sai ya dawo, wanda aka siya na farko a gurinsa shi bai yadda ba. Fa in lam tafut fusiha al-bai'u bainahuma, in ko ya je ya dawo da kayan ba amma yi kowane irin ciniki ba, kuma ga yadda aka bashi, to sai a bata cinikin. Dama ciniki ne ɓatacce, ciniki ne ɓatacce. Misali a nan irin abin da yake faruwa yanzu da mu haya facis da ne magana, ban sani ba ko ne mana bincike akai.
Hire purchase. Me hire purchase? Me hire purchase?
Masu mota suna saya ko mashin. Sayan shi kamar ana sai shi a kasuwa 800, 800. Sai a baka shi a miliyan 1 a cikin wata 10 ka kawo miliyan.
A wata 10 kawo miliyan, shine hire purchase.
Zai zama naka.
Sai ya zama naka, shine hire purchase.
Haka suke so.
Me bai'ut taqsid kenan? Wannan da kai bayani shine bai'ut taqsid.
Eh, ana gaya
Ka sai abu, me bambancin sa da bai'ut taqsid? Ka siyi abu yanzu a kasuwa kuɗin sa in yanzu zaka siya 20,000, amma in sai ƙarshen wata zaka bayar to 22,000, kuma biya biyu ko biya uku. Ya halatta ko bai halatta ba? Bai'ut taqsid kenan. Ka ɗau buhun shinkafa amma biya uku zaka biya. Ko ba a yi mana cinikin? Ka je ma'aikatu ka gani.
Sai ma ba ma ke zuwa da
To wasu malamai sai suka ce to ya halatta, saboda duban wanda aka siyarwa shi taimakonsa aka yi, domin in ba ta wannan hanyar ba bai da ikon da zai iya haɗa ya samu wannan abincin, shi yasa sai ya zama alheri. A yanzu 100,000 ce za a siyan maka ita, amma in sai wata nan da wata uku za ka biya to 110,000. Ina fata an gane. Wannan ya halatta fa, ya halatta. To shi haya purchase fa, mutum ya siyi mota ko a daidaita sahu miliyan 2, ba yanzu za ka ba shi kuɗin ba, za ka biya shi ne a shekara guda. Ina ba ta an gane, a shekara guda za ka biya shi kuɗinsa, haka ake yi. To amma idan aka zo rabi sai aka sace baburin, yanzu babur ɗin wa aka sacewa, kuma waye zai biya, ko wa zai yi ciko? Ko ba ta faruwa?
Suna kwashe mashin ɗin ma ba a sace.
Shikenan ana yi kayi wata 9 sai ka gagara ƙarasa biya, shikenan sai mutum sai ƙwace baburin daga wajenka, sauranka wata 3 ka gama biya sai ya ƙwace baburin.
Haka suke yi.
Ina fata an gane. Haka tana faruwa ko ta faruwa? To ya za a yi? Shin shi wannan abin da ya baka a miliyan 3, miliyan 2 ne, amma ya baka shi miliyan 3, kuma sai a shekara 3 za ka biya shi. Duk wata za ka ba shi 200,000 misali, duk wata misali 100,000, ko duk wata 100,000, ko duk wata 90,000, yadda zai baka daidai misali a ce ko duk wata 80,000. So da haka za ka haɗa masa shi a shekara 3. Ka yi shekara 2.5 sai aka sace babur.
Rabi.
Ina fata an gane. To wai yanzu wa asarar ta hau? Shi ka'idar cinikin ana yin sa ne sai in ka gama biya ko baburin ya me ya zama naka. To in ba gama biya ba fa?
Ka je sai a wuri mai shi ne su.
To nawa yake kenan baburin? Inda haramci yake shiga kenan.
Shi ke da maka magana.
Nawaye? Ai wannan abin ciniki ne. Daga inda aka kulla mu'amalar kuka rubuta, to yanzu baburin ya zama na shi wanda ya karɓa ne. Yanzu kai bashi kake bin sa na miliyan 3 da sharaɗin zai biya ka ita a shekara 3. Wannan baburin ba naka ba ne.
Wala
In an sace shi ta shafa.
Wanda ke tukawa.
Wanda yake tukawa.
Shi ciko ke ne wa ke mai shi.
Shi yanzu da aka sace saura wata 3 ka gama biya, so da aka yanzu ina bin ka kuɗin wata 3 za ka cika mu, babu rana da asararka. Domin idan ka cika wata 3, in zai shekara 10 kana amfanuwa da shi, babu ruwana da ita. Ina fata an gane. To ba shi da ikon da ya isa ya karɓi wannan baburin daga hannunka ko me kai. Kamar da kai wata 7 sai ya jefar, sai ya zo ajiye, kana babanci wata ran sai ya zo a ƙwace, sai ce ya ƙwace ko ya kulle baburin ko ya ɗauke shi, sai ya ta rigima. In ka je kotuna za ka samu irin wayannan. To babban abin da yake damun mu rashin fahimtar irin wayannan babobin. Menene yake halattacce a shari'a, menene abin da bai halatta ba a shari'a? Kawai har kuɗin ake kalla, amma ba a kallon haƙƙin na shari'a me ta ce akan wannan matsala.
Da ka siya yanzu wata 7 sai gwamnati na ya ma wai dan ganganci wai sai ya ƙwace baburin daga hannunka. Har ma ya ɗauka ya ba wani ko ya sayar da shi wai ya ɗebe rago kuɗinsa. Wannan bai ya halatta, ai ba naka ba ne wannan baburin. Shi yasa da an je sai a tafi kotun musulunci. Su da an je a ka'ida za sai a ce kotun musulunci ma ba ta iya yi ba, saboda abu ne da ya shafi haya. Duk abu da kun shafi haya sai a ce babu shi da alaka da kotuna na musulunci, sai dai a tafi conventional court, irin kotuna da suke na bature. To amma ta wannan sigar babu abin da babu da shi a musulunci. Saboda me? Sharaɗin da kuka yi, almuslimuna ala shurutihim. Mun yi sharaɗi da kai za a yi kaza kuma an rubuta. Wala yajuzu naqadu shar'in, duk sharɗin da aka kulla shi baya halatta a warware, illa sulhun ko illa sulhan ahalla halalan wa harrama halalan, ahalla haraman aw halala aw harrama halalan. Shine sulhun da ake warwarewa ko shar'in da ake warwarewa. Duk shar'in da ya saba da tsarin Allah, kullu shar'in laysa fi kitabillahi fa huwa me batil. Duk shar'in da baya cikin tsarin addinin Allah, wannan shar'in ba ta ce ne. Daga duk shar'in da za ku kulla da mutum na mu'amala, to ya zama shar'in yayi daidai da abin da ke cikin addinin Allah. Yanzu ga babu ruwan masu kuɗi, na baka miliyan 2 ko miliyan 10 rance ka je ka yi harka, in ka dawo ka dawo ita da miliyan 12. Wannan riba ce tsantsa, kuma Allah ba zai yafe ta ba. Duk wanda ya ba da aron kuɗi aka dawo masa da wani abu daga sababin wannan aron, wannan riba ne. Kullu qaradin jarra manfa'atin fa huwa riba. Duk bashi na kuɗi da ka ba da ya dawo maka da wani amfani, wannan amfanin riba ne. Shi ana ba da bashi ne dan Allah, dan a taimaki mutum. In ko aro ne, to wannan rance ne. In gwana ranta maka rance ko ina buƙata ka yi me? Ka damun da abina yadda yake. Na baka rancen miliyan 10 ka je ka yi harkar ka. A'a, in ko mu kirada zami da kai, nau'ika ne na ciniki, ga miliyan 10, kai ma sa miliyan 10, je ka ai harkar kasuwanci. Idan Allah ya kaddara aka samu riba, a raba ta gida uku. Ni mai kuɗi ina da ɗaya, kai da ka saka kana da ɗaya, ɗaya kuma mu biya kuɗin shagon da ake mu'amala. Wani kuma ba handamamman sai ce a kasa gida uku, ni da bi mai kuɗi, kai da wahala da guda ɗaya. Ana yin haka ai. To duk ya halatta, ya danganta da yadda kuka yi mai sharaɗin ku. Amma yadda ake da buƙata, in aron kuɗin ka bashi a matsayin aro, ba a buƙata ya kawo maka kuɗin ya baka wani abu a cikinsu. In bashi ka bashi, ba a buƙatar wannan bashin da ka bashi in zai dawo da shi ya ɗora maka wani abu ko mun kankantarsa. Dan Allah ka bashi, dan Allah ka bashi. In ko mu'amala ce, to ku je ku yi. Na baka ka je a juya, kaga za a yi mu'amala kenan, ka je a juya su. To idan fa asara ta shigo cikin su, sai ka ɗauka. Abdamanu bil kharaj. Na baka miliyan 10, a je a juya a yi kasuwanci. In season yaushe ka zo a yi lissafi. Shikenan, yanzu ana zuwa sai haɗari ya faɗa wannan kan kuɗin, sai ɓarayi suka kaji, sai mota ta faɗi, sai kayan suka zube, sai gobara, sai ka matsaltsalu na rayuwa duk suka faru, ko duk an kwakwace kayan an yi kaza. To yanzu da ni da kai sai mu zauna mu yi lissafi. Kayan nan mun sai na miliyan 10, ni ma da yan miliyan 1 ta na ƙara ma, kaga yi obin ɗinmu na miliyan 11 ne, amma daga to kayan nan sun faɗi. Baka isa ka ce biya ka ba, baka isa ba wallahi, a shari'ance a musulunci baka isa ba. Dabbobi ne muka siya guda 100 za a kai Legas. Na haɗa da nawa da naka, an sai guda 100 an zuba su a mota, ana tafiya sai mota ta faɗi, duk suka mutu, wasu suka kakkarye. To shi kenan, da ni da kai sai a zauna a yi mana jaji. Amma baka isa ka ce sai na biya ka wannan miliyan 10 ba, babu ita a musulunci. Ai yadda kai zaka samu me, amma da aro na baka fa, ko rance na baka, ba ruwa na, in gidanka ne ma ya kama da wuta shikenan a taya da a kashe. Can haka ya batun kuɗi na, ce ai aro na baka ne.
Ba ganin asara ta sami, a to wannan asara ko ba kai ta shafa ba, inda riba ka samu ba hawa biyu za ka yi ba. Na aro na baka ne. Ina ba ta an gane. A fahimci addini, a fahimci shari'a. Kuma wayannan mu'amalolin su ne wanda suke tafi kamar yanzu yanzu nan riba za ta shiga cikin mu'amala. Ita kuwa matsanancin abin da Allah ya kyamata a cikin riba, abin yayi muni da yawa. Ya fi sauƙi mutum ya alfasha da mahaifiyarsa a Ka'aba akan ya ci riba. Yanzu ka ba da miliyan 10 sai baka miliyan 11 kawai daga bashi aro, haramun ne. Kawai in dan Allah ka bashi dan Allah, in mu'amala za ku gina mu'amalar a rubuta ta, in an samu riba kaza, in an samu asara kowa ya ɗauka, shikenan. Qala Maliku, Imam Malik ya ce fa amma an yabi'a rajulun min rajulin sil'atan yabuttu bai'aha thumma yandamu al-mushtariya fa yaqulu lil ba'i da'anni fa ya abal ba'i'u wa yaqulu bi'i fala nuqsana alayka fa hadha la ba'sa bihi. To ga wata idan wannan matsalar, mutum ne ya siyayya a gurinka, ya sai kayanka akan 10,000 10,000, da ya tafi yana barin gurinka an gama an yi lodi, kawai sai kayan suka fada a kasuwa, sai kayan suka karye a kasuwa, sai ya dawo gurinka a guje, Alhaji a taimaka mu, wallahi kayan nan sun karye, ka taimaka Alhaji ka karɓe. A ba zan karɓa ba, ai tunda dai suka fita sun fita, ai ba zan iya dawo da su, ai tunda dai sun fita je ka karge. Amma sai mutumin ya ce to ina roƙon alfarmaka Alhaji, a maimakon 10,000 10,000 nan a maimakon da su 8,000 8,000. Ka gani ai nema yayi, ba haka aka me ƙulla cinikin ba, bambancinsa da wancan kenan. Sai Alhaji ce a to ai babu komai wane, ka je ka bakwai da biyar biyar ma a maimakon takwas takwas ɗin ma da ka nema, ko kai bashi a takwas takwas bai ce a'a yanzu na cire ma naira ɗaya ko na cire ma naira biyu biyu. Shi ko naira ɗaya gun ɗan kasuwa da ya san darajar kasuwanci ai muhimmiya ce. Eh to don na cire maka naira 2 da sile 5 duka, yanzu ka kawo min bakwai da biyar biyar. Imam Malik ce wannan ya halatta, saboda ba a kulla cinikin bisa wannan me sharaɗin ba, wannan ganin damarka ne da kyautata maka, domin da ya tafi a goman nan da yana zuwa sai kasuwa ta tashi ya koma 15 biyar, zai dawo maka? In ma kai ma kana so sai dai ka ce to wanda Allah dawo da kayan nan kamfani suna so ce Alhaji ka siya mana, ba na biya kuɗin ka ba, ko ba haka zai ce ba? Ce to nawa za ka siya? Mai ce Alhaji ka siya 15 biyar, yanzu ba ka ɗauke su a guri na. Eh ta tabbata ai. Shikenan sai dai ya dawo maka da su yanzu ka siya, amfanin cinikin kenan. Ina fata an gane. Fa hadha la ba'sa bihi. Ma ya ce irin wannan cinikin babu laifi, li'annahu laysa min al-mukhatarati, wannan baya cikin abin da yake shiga cikin hadari. Kai ka siya ne bisa yaqininka. Wa inna ma huwa shay'un wada'ahu lahu, wannan saukin da ka samu mai kayan ne dan radin kansa ya cire maka. Wa laysa ala zalika aqada bai ahuma. Imam Malik ce ba akan haka suka kulla cinikin ba, shi yasa wannan ya halatta. Amma a kulla cinikin akan je ka na siyan maka 10,000 10,000, amma in kasuwar ta karye ka dawo na siyan maka tara tara, to bai halatta ba. Kawai a yi ciniki gaba ɗaya a tafi salin alin kawai, in ka siya ka siya. Ina fata an gane. Wa zalika allazi alaihi al'amru indana, wannan shine abin da yake wajen mu. Ya matsayin cinikin test no test ko ba a yi? To ya kamata mu samu matsayin sa a addini shi ma. No test, ɗauki ka tafi kawai. Ko ba a yi a zube abubuwa ma no test kawai, je ka gaziya ka tafi. Bai ulgarari ta yi kana zuwa sai ka tara ma gaba ɗaya fankoci ba kawai a ciki, ba ma inji ba komai. Baya halatta ɗan uwa, baya halatta. In za ka siya ka san me ka siya, a jona ta kawo wuta, ka dauna ka ga keliyarta ka ga kaza, shikenan sai ka bayar. Amma galibi da nawa mutane suka siya suka tafi da ita gida, aka je ba ta yi mai ba, ta yi ba, ko ba kai saka dawo da ita ba. Yanzu kamar an ƙwace ma kuɗi ne ta dole. Ina fata an gane. Kamar cinikin wancan bawan ne daga ce in ya dawo kame kai kaza, in bai dawo ba asarar ta hauka. Wannan baya dacewa. Ka abu guda 100 ka ce wai babu test, Baya halatta. Amma akwai uhuda. Ma ma'anar uhuda? Waranti da ake badawa. An siya wannan 12 months guarantee, na baka warantin shekara guda, duk matsalar da ta same shi ka dawo. Ya halatta. So ka ba da garanti aka daga ran da aka siya zuwa rana ɗaya da kwana ɗaya, wani abu ya samu to kuma kai ta shafa. Kai ta shafa. Ina fata an gane. Akwai cinikayya da yawa da ake yi da waranti da akadi da sauransu. Muna fata Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. A ƙarshe muna miƙa ta'aziyya ga 'yan uwa da muka rasa, musamman ɗan uwanmu kuma shugaba mai girma Alhaji Ali, wanda muke wannan karatu a wannan masallaci nasa. Akwai yayarsa da Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta mata. Iyalin nata Allah ya ba su haƙuri.
Amin.
Allah ya jaddada mata rahama.
Amin.
Muna addu'a ga asalin gidan nasu gaba ɗaya, domin gida ne mai albarka. Mu ne musu addu'a Allah ya ƙara musu albarka. Asalin gidan Allah ya jaddada musu rahama.
Amin.
Haka kuma muna yin addu'a ga ɗan uwanmu wanda wancan satin ba mu karatu ba, muka je ziyara ko muka je ta'aziyya ta mahaifiyarsa, ɗan uwa mai albarka Sheikh Abdul Fatai Asani, mutumin Bauchi. Muna addu'a Allah ya jaddada mata rahama.
Amin.
Allah ya sada ta da rahama, Allah ya kai ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, su kuma Allah ya ba su haƙurin rashin.
Amin.
Sannan muna yin addu'a da gaisuwa musamman ga ɗan uwa babba shugaba mai girma Professor Ibrahim Ahmad Maqari, babban limamin masallacin Abuja, wanda ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin almajiransa Allah ya musu rasuwa su ma a wannan satin. Duka muna aikawa da gaisuwa da ta'aziyya da fatan Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu ayyuka da suka yi hidima a cikin addinin musulunci da tsayawarsu da ƙoƙarinsu akan zarafin Allah da manzon Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah kuma ya karɓi wannan hidimar tasu, Allah ya kula da bayansu, Allah ya ƙara haƙuri ga iyalansu, ga almajiransu da masoyansu. Mu kuma muna fata Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala
sayyidina.